أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ومن اتبعه إلى يوم الدين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Am jama'a, a yau muna ɗauke muku da bayani a game da fassarar mafarkin saɓanin jikin mutum, wato da gaɓoɓinsa da abubuwa dai na jikin mutum. Za mu yi muku bayani a wannan babi a jere. Amma jama'a, kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku share, ku like, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin in mun sa sabon bidiyo ku samu bayani. Da farko za mu fara bayani akan fuska. Mutumin da ya mafarki cewa fuskan shi ya yi baƙi, gashi ya ɗaura fararen kaya, wannan yana nuni akan za a haifar mishi ɗiya mace, saboda zancen Allah Tabaraka wa Ta'ala da yake cewa wa iza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswadda. Sannan hikaya ta zo, wani mutumi ya zo wajen Ibn Sirina ya gaya mishi, na ga wani mutum fuskan shi ya yi baƙi, gashi ya mutu, ga wani mutum yana wanke shi yana tsaye. Mai fassara malam sai ya gaya mishi wannan mutuwan yana nuni akan kafirci ne, amma wannan baƙin fuskan nashi shi kuma yana nuni akan dukiyansa. Wannan kuma mutumin da yake mishi wanka ya tsaya tsaye, mai yaudaran shi ne akan dukiyansa. Wasu malaman suka ce idan mutum sadauki ne sai ya yi mafarki fuskan shi ta yi baƙi, to wannan yana nuni akan zai zamo mai tsoro. Sannan hikaya ta zo wajen Ibn Sirina, wani mutumi ya ce ya yi mafarki ya ga matan da yake neman aurenta, sai ga fuskanta ta yi baƙi, gashi ta zama gajera. Malam ya gaya mishi wannan baƙin da ta yi yana nuni akan dukiyanta ne. Wannan gajerancin da ya ganta da shi, shi kuma yana nuni akan za ta yi ƙarancin rayuwa kenan, ba za ta daɗe ba. Kuma abin haka ya kasance, wannan mutumin da ya aure ta bata daɗe ba ta rasu, ya gaji dukiyanta. Sannan ruwaya ta zo wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya yi mafarki ya ga wata mata ta fita, wata mata baƙa ta fita daga cikin Madina, Madinatul Munawwara. Annabi da sahabbai suka tambaye shi tawili, sai ya ce, annabi ya ce Allah ya ɗauke cutar Madina da masifanta, an maida shi Juhfa. Sannan mutumin da ya mafarki fuskan shi ta yi ja, wannan yana nuni akan samun alfarma da farin ciki. Malam ya ce idan ya kasance bayan ja gashi ya haɗu da fari, mai wannan mafarkin yana nuni akan zai samu girma. Idan kuma fuska sai aka ganta ta yi fatsi-fatsi, shi kuma wannan yana nuni akan rashin lafiya ne. Amma farin launi kuma, mutumin da ya mafarki fuskanta ta yi fari sosai, wannan yana nuni akan zai kyautata addininsa, zai tsaya akan imani. Sannan idan ya yi mafarki cewa launin kundukukinsa ya yi fari, wannan yana nuni akan zai sami girma da ɗaukaka. A nan za mu taƙaita muku wannan bayani na fassarar mafarki. Idan kuna da ƙarin bayani, sai ku bibiye mu a YouTube channel ɗin ya Musawa TV Gwada. Za mu kasance masu sauraron ku insha Allahu. Za mu ci gaba da kawo muku wannan bayani na fassarar mafarki Jeri kan jeri. Alhamdulillah.